Kuma auren dole ai iri biyu ne. Akwai wanda ake cewa iyaye suke, akwai wanda ita ko mace ce tana ganin rayuwar musulunci fa ba kara zuba ba ce. Abinda babba ya hango yana zaune, yaro fa ko ya hango ba zai yana ko ya hauri mi ba zai gano, kai ko jirgin sama ya hau ba zai gano ba, ba zai gano ba. Musulunci da ya ce kar a yi dole, 'ya'yan suna da tarbiyya kuma sun san kansu, sun san dama da hagu. Wanda ko yanzu bai san kansa, bai san dama su, bai san hagu ba, ba shi da na wani wasa. Shi ke burgiya a lokacin ya suka ce a'a, ai ba irin haka ba, irin tunanin ki za a yi ba, wanda zai zama ya riƙe ki, ya mutunta ki, kuma ko me ita so zai kalli waɗanda suka baki, suka bashi ki, ba zai keta ki ba. Ana son kuma a sami zuri'a mai hankali wadda za a ɗora ta akan abu. Ka ce ga wanda za a bata, ta haƙura ta zauna. Yau 'ya'yan da su ta su ma ta aure da 'ya'ya, 'ya'yanta mazaje waɗansu har sun yi su masters. Ita yanzu in aka ce mata ita ce da ta ce ta zaɓi wancan, sai da aka sake ta mata zancen. Kaga hangen na nesa ne. Sannan kuma auren dole ai iri biyu ne. Akwai wanda ake cewa iyaye suke, akwai wanda ita ko mace ce tana ganin sa da maɗuɗin kuɗi, ba ta son sa, zai ta tilasta wa kanta ta aure shi don ta samu kuɗin. Shi ma sunansa auren dole. Yasa an tambaya wanne ake nufi. Kuma ta yaro kyau take ba ta karko. In aka ce a ɗora a bari kawai kara zube, akwai matsala. In suna so a yi wannan, to gaskiya a yi ƙoƙari a ba 'ya'yan tarbiyyar da za su san kansu, su san irin namijin da ake nema a aura, shi ake so. Yanzu kaga al'imamu Abu Hanifa ya aka yi da shi. Mahaifinsa gona ce da shi, sai ruwa ya toro zanganniya ta shigo ta cikin hanyar ruwa, sai ta shigo nasa, sai ta tokare. Sai ya ɗauki zanganiyar ya dinga bin gonakin gefe, sai da ya gane gonar da take da wannan zanganiyar. Ina mai gona ya ce wannan hatsin zanganiyar gonar ka ce gashi, amma in akwai wacce ta zuzzube a cikin gona ta, ana roƙonka ka yafe ma. Sai ce ba zan yafe maka ba sai in ka aure yata, amma ka sani makauniya ce, kuma gurguwa ce, kuma bebiya ce. In ka yadda ce to, ya ce to yanzu ya zan yi ne ni? Ya ce sai in ka aure san zan yafe maka wannan. Shi kenan sai ce to kuma sai ka zo mu tafi gidana don ka ganta. Ce to mu je. Ya je aka buɗe ɗaki, mace ta zo ya ga zankaɗe ɗiya wanda ake cewa zankaɗe ziya. Sai tashi da sauri. Lafiya zance ba ta magana da Allah ya saba shi ne bai bantakarta ta. Makauniya ce ba ta kallon maharimu abin da Allah ya haramta. Gurguwa ce ba ta taka ta je inda Allah ya saba, inda ya saba wa Allah. To ita ce ta haifi Abu Hanifa. Ya ga irin, ya ga inda ba ta tarbiyya kuma ya ga mai amana, sai ya haɗa su. Wannan aiki kulawa. Akwai wanda yake da gona ta inabi da tuffa, sai kira wani saurayi sai ya bashi, ya ce a kula masa da gonan nan. Ana kulawa da ita, ana ta yi shekara 5. Sannan sai aka zo za a yi ciniki, sai kiransa ya ce masu sayan inabi sun zo da masu sayan tufa, nake so ka nuna daidai inda suka fi zaƙi, sai mu je da suna. Sai ce la ban sani ba. Ya baka sani ba? Ya ce ban sani ba. Baka taɓa ce wannan shekara 5 nan ban taɓa cin ko guda ɗaya ba, dan ba cewa kai na ci ba. Abinda ka bani na raya su kawai na raine su, kuma shi nake. To shi ma bai bar shi ba sai da ya aura masa yarsa, so da ɗabi'ar da ya gani mai kyau tasa. Umar ɗan Abdul Aziz, ka ga inda ake da shi da khalifa. Shi ma da aka zo ya dinga masa, in za ka ba da yarkawa za ka ba wa, ya dinga lissafa masa mai kaza mai kaza. Ya gaba sai ce to ya ta faɗi ma akwai wanda ya cancanta in ban da kai, sai shi ya ba.
To irin wannan ake so a duba. Iyaye su kalli abin da ake ya kamata su duba, su iyayen mata da kuma iyaye maza da kuma mazan da mata. A zama Allah ake nufa a ciki, kuma a duba abin da ake so a yi na Allah. To shine abubuwa za su gyaru. Eh. Ni abin da zan iya cewa ke kada a bar jaki a dinga dukan taiki.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa algata nan zakka zai fitar, yake tunanin gidajensa da ya ba da haya da motocin haya, ce su ma akwai zakka a kansu, kuma ya ake fitarwa?
To inda akwai inda motocin haya suka tattara masa kuɗaɗen da suka kawo, ai su zai fidda bukatunsu. Abin da ya shafi gyara da abin da ake buƙata, ka san me harkar motoci, ko shi suka taka suka tafi kamar daga Kano zuwa Lagos, ai sai ya kiyasin abin da ya siɗe masa taya. In ta yi sawu kaza to taya ta lalace, dole a dukkan sawu sai ya fidda kuɗin taya da take siɗewa, sai ya fidda abin baƙin mai da ake sawa, sai ya fidda abin da zai bawa su yaransa, sai ya fidda abin da zai bawa kanikawa. To abin da ya saura shi zai raba 10 ya ba da zakka ɗaya. Sai ya wannan. Eh, su ma gidaje in ya fitar, abubuwan da ake nema a gurinsa na kuɗin ruwa, kuɗin kaza, kuɗin ka, akwai su buƙatu, expenses, sai ya fidda su tukunna. Abin da ya saura sai ya raba 10 ya ɗauka shi ɗaya ya bayar. Haka ake fidda zakkarsa.
Wato zakkan noma ake musu kenan.
Eh, zakkan noma ake musu. Eh, shine su ma da lokacin da ya karɓa za a yi masa kamar noma da ka girbe shi kenan. Eh.
Sai kuma
Kamar gidajen da aka wayi gari ba su da wani abu da za a gyara, gidan lafiyar salau, an kuma an su kuɗin kai, ba wani gyaran da za a yi.
To in ba wani abu da za a yi, ba wani mai kula da gidan?
Shi da masu haya yake a saka.
Da shi yake karɓar kuɗinsa, shi kenan. Akwai abin da zai biya wa 'ya'yansa na makaranta? To sai ya fitar. Eh, in akwai abin da ya shafi magani na asibiti sai ya kisma ya fitar. To sannan kuma sauran sai ya wannan. Haka ake dubawa. Eh, amin.
Allah saka.
Amin.
Noma za a yi shi ba zai jira shekara ba kenan.
Na? Ba zai ja shekara ba, yana karɓa shi kenan ai dama. Da kan noma ake mata, shi sa ake masa ai 1 bisa 10. Amma sai ya fitar da dukkan buƙatu tukuna, an ture su, abin da ya saura shi za a yi haka. Eh. Amma inda ba wannan ai ba zai zama kuma zakkan noma ba ai. In ba wannan kuma ai sai zama da kuɗi dukiya ce. Shi kuma 1 bisa 40 ake, shi kuma an karɓi 1 bisa 10. Kaga shi sa sai an sassaƙe wayannan tukuna. Shi da kamar abin da ya girba kenan. Eh. Amin. Assalamu alaikum.